Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna A'indo Tantagaryar 'yar aiki. Kashi na shida, wanda marubuciya Maimuna matar Abdullahi ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Real Abba Effects domin nishaɗinku a koda yaushe. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. ‘Yan uwa, a baya idan ba ku manta ba mun tsaya ne a inda muke gaya muku Rabi'u Daudu ya saki salati ya dinga cewa ikon Allah, yau ku zo ku ga a inda ta zama guda biyu. A nan ne muka tsaya, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. A inda ce ta ce, kai dan Allah meye na salati, sai ka ce ka ga aljanu ce. Ai kam ni ma dai haka na gani, cewar Husaina cikin tsiwa tare da murguɗa baki. Hajiya kan falo ta wuce don ba za ta tsaya shirmansu ba, don a har gidanta aka kai ta aka ajiye ta balle ta dinga tsawatar musu. Salati Rabi'u Daudu ya ce, ba tantama ke ce Husaina da inda ta faɗa min, dama ta ce ke masifaffiya ce kuma na ga zahiri. Ke a Indo, zo mu je ki bani labari, akwai zance fa, ya faɗa tare da juyawa yana kaɗa ƙugu. Jan hannun a Indo ya yi, ita kuma Husaina ta murɗa baki ta ce, wallahi sai na biyo ku ni ma. Kanki ake ji mahaukaci ya faɗa rijiya, ya ce kanku ake ji, ni wanka na nake. Hakan ya faɗa mata. Tunda suka fara tafiya Husaina ke ta ƙauyanci tana hangame baki. Duk kuma sai ta bi ta tsorata da gudu ta je ta kama hannun a Indo ta ƙanƙame. Nan ne Rabi'u Daudu ya saki wata dariya ya ce, lallai kam ƙauyawa an zo birni. Husaina ta san sarai da ita yake, don haka ta murguɗa masa baki. Kicin ne suka zauna, Rabi'u Daudu ya ce, ke ba ni labari, ashe da gaske wannan mugun kika aura. Tab, a radin Allah an haɗa shi da hauka. Ke kuma an haɗa ki da mutuwarki, kin ga abin ya zama biyu kenan. Tashi yayi ya kunna gas tsab a idanun Husaina, sai gani ta yi an kunna wani abu. Wuta ta tashi, ai da gudu ta fita tana ihu. Faɗi take, jama'a ku kawo agaji, gobara. A rikice mutane suka fara fitowa da gudu suka nufi inda take faɗi. Ita ma Hajiya daga falo ta ji, a tsorace ta fito, a inda da Rabi'u su ma tsoro suka ji kar a je gobarar ce. Aka yi cikin gida, ai jin haka shi ma ya kashe gas ɗin, a rikice suka fito da gudu shi da Indo. Rabi'u Daudu yana gudu yana ɗaura zani da ya ɗaura a ƙirji, kai ka ce mace ce. A Indo ta take mashi baya sai da ta wuce sa a wajen gudu. Ita kanta Husaina da ta ga sun fito a guje sai ta yi tunanin ko wutar ce ta fara fitowa, ita ma ta ce ƙafa me na ci ban baki ba, ta bi bayansa a guje. Ita ma ta zo ta wuce Rabi'u Daudu suka bar shi a baya. Mutanen gidan da suka zo a guje suka yi kicin ɗin, ganin babu wata wuta kowa ya sauke ajiyar zuciya. Hajiya ta ƙaraso tana tambayar lafiya, aka ce mata ai a Indo ce ta kwaso da gudu tana faɗin wuta. Su duk a tunaninsu a Indo ce don suna matuƙar kama da Husaina. A Indo kwa can ƙarshen gida suka tsaya suna sauke ajiyar zuciya. Rabi'u Daudu ya kalli Husaina ya ce, ke waya ina kika ga wutar kika ce kika sa mu gudu sai ka ce masu gasar tsere. Ka ji min baho da ƙiƙi, ba kai ka kunna wutar ba a can wajen madafa? Ai na ga kana kunnawa. Na baya ai kai ne ka tada gobarar ma. Na shiga uku ni Rabi, amma Allah shi kwashe miki albarka, ke kam kin fi ƙarfin a Indo. Yau ni wannan bala'i har ina daga kunna gas zan ɗaura tukunya kawai sai ki ce gobara. Amma Allah ya isa da kika sa ni wannan gudun haka. Wallahi Hajiya za ta yi fama da ku a radin Allah ni kam.
Sai ku yi ta tsayuwa a nan. A inda ma kallon Husaina ta yi ta ce, tab, ashe Husaina ke bahuwa ce, ba ki da hankali, ina ga sai an nemo mai gyaran mutane ya duba ki. Ita ma da gudu ta bi bayan Rabi'u Daudu, nan suka ƙarasa wajen da mutanen ke tsaitsaye har da Hajiya. Hajiya ta kalla Indo ta ce, waya Indo, yaushe za ki nutsu? Ta ce gobe da safe. A Indo ta ba da amsa. Hajiya ta ce, yanzu dan Allah ki rikita mutane, a ina kika ga wuta? Rabi'u ne ya katse Hajiya ya ce, ai fa ke Hajiya kin ɗebo ruwan dafa kanki. Da ya aka ƙare da Indo ɗin, bare ki ƙara da ‘'yar uwarta. Wallahi waccan ce ta wannan gantalallen ihun ba a Indo ba, ya nuna Husaina. Hajiya ta kai dubanta ga Husaina ta ce, Husaina, ashe ke ma baki ida cika ba kenan. Nan ne ta ce, tab, ka ji Hajiya. Cika sai ka ce wata fulawa. Husaina ta ce lokacin da ta ƙaraso. Ai fa Hajiya kin ɗauko wa kanki, za ki sha fama. Ina aka ƙare da Indo bare kuma ga ƙari, cewar Rabi'u. Kai fa Rabi'u ka raina ni, komai sai ka ce ni mahaukaciya ce ni ko me? Na san dai ba ni da hankali. Shi ma kuma da Hajiya ta kira mai gyaran mutane ya duba ni. Dan ni kaina ina tantamar hankalin nawa. Asha ba ga irin ta nan ba, cewar Rabi'u. Watsewa aka yi ana dariya. Yayin da ake mamakin sa Indo sun yi matuƙar kama ta bala'i, su kam sun ga ta kansu. Hajiya ma cewa ta yi Allah ya shirye ku, ta juya ta yi tafiyarta. Bayan kwana 2, Hajiya zaune a Indo da Husaina zaune kusa da ita. A inda sai magiya take cewa, Hajiya ɗan bar mu mu yi miki guga mana. A radin Allah ba a guga mai kyau a gidan nan. Kuma ma ai kin ga yanzu na waye na iya. Ba zan ƙona miki kaya ba, goge miki su zan tas ma kuwa Hajiya. A Indo ta Hajiya ta ce, to a Indo yanzu kina nufin kin iya guga? Ta ce tas ma kuwa, ta ba ta amsa. To na ji ki yi, amma kar ki sake ki yi irin na ranan nan. Kar ki shafa mai a cikin kayan. A Indo ta ce to Hajiya. Kamar abin arziki ta kawo duk wani abin buƙata na guga. Ganin haka Hajiya ta sa ranta kawai ta iya. Ta tashi ta bar falon ta haye sama saboda tana son yin wani lissafi. Husaina ta kalla a Indo ta ce, ya za mu yi abin? A Indo ta ce, tab baƙauya, zuba ido ki ga yadda zan wanke falon nan. Tas ma kuwa. Kina ga in aka wanke zai fi kyau saɓanin gugar da ake yi. Yau wannan ai ɓata lokaci ne, idan aka wanke falon ai zai fi. Bari ki ga aiki ba na rago ba. Nan ta ce, Husaina ki rinƙa yin rarrafe ke sai ki dinga ɗebo min ruwa, ni kuma sai na dinga wankewa. Tsuke ƙugunta ta yi da ɗankwali ta fara ɗiban ruwa tana watsawa a ko'ina a cikin falon. Ta je kicin ta ɗauko tsintsiya. Wajen tafiyar ma sau uku tana faɗuwa. Har suka sai da ta ɗan yi da gaske tukunna. Da ta ga dai tafiyar idan tana yi faɗuwa take sai ta koma rarrafe. Ruwa ta sa tana wanke falon, bayan nan ta jiƙa kujerun ɗakin suma da ruwa. Ta fara dirza wai wanke su za a yi gaba ɗaya, ta jiƙa kujerun da ruwa. Ta dawo kan TV ta bango. Ai kuwa sai ta koma sai ta ɗebo ruwa ta watsa ma TV ɗin tana daddagewa. Tana ɗaɗɗagewa wai ta yi mata tsawo. Da ta ga dai ɗaɗɗagen ba zai kai ta ba ta ce, Husaina zo ki riƙe min kujerar nan. Na wanke wannan akwatin mai mutane a ciki. Wai TV ne akwati mai mutum. Da rarrafe Husaina ta ƙaraso ta jawo wani benci ta riƙe mata. Ta hau sai da ta wanke TV tas ta cika ta da ruwa tukunna ta bari. Ta sauko gaba ɗaya ta jiƙa ɗakin da ruwa. Tana gamawa ne ta riƙe ƙugu ta ce, wai a radin Allah na yi aiki. Sosai ma ai mun yi aiki, cewar Usaina, ba ke kaɗai ba. Ke don Allah ni na yi wahala ke ki ce wani kin yi aiki, cewar a Indo, sannan ta ci gaba da cewa Na san Hajiya za ta bani ko ₦20 ce na ƙara sayan dusa. Ke albishirinki, goro cewar Husaina. Yarinya tara abubuwa nake domin zan fara kiwo. Kin ga na sayi igiyar kaba ta 500. Sai na sayi dusa ta ₦20 a kasuwa. Yanzu idan na ƙara samu zan ƙaro dusa ina tarawa har sai na cika buhu. Kin ga idan na tashi yin kiwo ba zai zo min da wahala ba. A hankali kuma sai na fara tara kuɗin ragon ko tun daga igiya ta ɗaure shi ga kuma dusa. Wata shirmammar dariya Husaina ta kece da ita ta ce, "Sha sha sha bahuwa, ke kina wannan gidan kike tara abu, wai wani na siyan rago. To ni na saniya zan fara tarawa. Ni ma in Hajiya ta bani sai na yi igiyar na fara tarawa idan na siyo." Rabi'u Daudu ne ya shigo ya hau salati yana cewa, Yau me zan gani ni Rabi'a, na ga ta kaina me zan gani." Rabi'u Daudu ya faɗa lokaci ɗaya da ya shigo falon. A nan take ya fara ƙwalawa Hajiya kira. "Kina ina ki zo ki ga ta'asar da aka yi miki," cewar Rabi'u Daudu da yake ƙwala ma Hajiya kira. Hajiya har ta fara bacci, cikin bacci ta ji kamar ana kiranta. Salati ta yi da ta ji ita ce ɗin ake kira ta ce, "La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, kai jama'a, kai da gidanka amma ba ka da damar kwantawa ka huta. Kullum cikin fargaba, to Allah ya sa dai ba wani abin aka yi ba. Ni kam na ɗauko ruwan dafa kaina, ‘Ya'ya nawa suna wata duniyar wajen karatu na ɗauko wasu, su ba yara ba amma kullum cikin firgici nake. Wannan karon kuma menene suka aikata?" Tasowa Hajiya ta yi tun a sama ta fara cin karo da abin da sa Indo suka yi. Ga su sun yi cirko-cirko da idanu, suna rarraba idanu kai ka ce sun yi sata ne aka kama su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A inda me zan gani ya haka? Yau ta'asar da kuka yi kenan, sai da na ce ku bar wannan abin kika ce a'a yanzu kin iya. Yanzu haka ake yi saboda Allah, ta'asar da kuka yi min kenan. Uban wa ya ce muku haka ake goge ɗaki? Ai ko yau duk abin da kuke ji sai an ɗaure min ku. Na ga alamar kuna buƙatar a taɓa lafiyar jikinku. Rabi'u, maza ka fita kira min bodyguard na gidan nan ya ɗaure min su yanzu yanzun nan. Ai haka jikin sa Indo a tsorace ita da Husaina suka ce, "Ƙafa me na ci ban baki ba." Da rarrafe ne suka fita, shi kwa Rabi'u Daudu jin da ya yi ƙeta za a yi sam ya manta da yadda gurin yake. Nan ne ya riƙe riga a hannu ya fara ƙoƙarin fita da gudu ya kira waɗanda aka ce ya kirawo, sai ji kake ya yi sama ya faɗo ƙasa tim. Wayyo Allah na mutu na lalace ni Rabi'a. Hajiya, wannan yaran sun nakasa ni. Yaya zan yi? Nan ne ya shiga ihu yana "Wayyo Hajiya, ki kawo agaji." Tsaki Hajiya ta buga don yau ranta ya yi matuƙar ɓaci. A hankali ta fara takawa har ta fita daga falon. Tsinkayo sa Indo ta yi suna gudu. Haka nan ta ce a kama mata su. Amma ina, sai an je kama su sai su zille. Wani ƙato ne ya fara taga-taga da Husaina ya tare mata hanya. In ta yi wajen sai shi ma ya matsa. Idan ta yi arewa ya arewa. Da ta ga ya zo gab da ita zai kama ta sai ta duba ƙafafunsa. Ta ga a ware suke. Dukawa ta yi ta bi ta tsakanin ƙafafuwan shi. A rashin sani kanta ya bugi saman wandon shi. Ai kuwa a nan ne ƙato ya faɗi yana ta ihu yana riƙe wando. A inda dama sun kai ƙofar gida leƙowa ta da ƙarfi ta ce, "Hajiya, mun tafi yawo kawai sai mun dawo." Kama hannun juna suka yi da gudu suka bar unguwar ma baki ɗaya. Tafiya suke sosai har suka kai daidai kan titi inda motoci ke ficewa sosai. Zaro idanu Husaina ta yi ta ce, "A inda kin san a radin Allah ba zan huce wannan gurin ba. Kina ga masu ƙafa huɗu na ficewa zan bi ta nan tab.
Ai kuwa dai ba da ni ba. Wani mai agwaluma inda ta tsinkayo can tsallaken titi ta kai dubanta ga Husaina ta ce, "Kin ga mai agwaluma can, mu je mu saya." "Ba fa zan je ba a Indo," cewar Husaina. A Indo ta ce, "Ke don Allah fice mu je, tsoron me kike yi ba ƙauya kawai, ki zo mu je na ji da komai." Riƙo hannun Husaina ta yi, sai sun zo daidai bakin tsakar titin sai su tsinkayo mota, maimakon su wuce a'a sai su dawo da baya da gudu. Sun yi haka ya fi sau huɗu. Husaina ta ce, "Wallahi a Indo ba zan je ba, ni na gaji, ke ki je mana. Amma dai ke kin shiga uku da tsoro, ke wallahi ki kiyaye ni kar ki ga, kin riga ni zuwa birni ki min rainin hankali, kin san ni sarai," cewar Husaina. Ƙyale ta Indo ta yi don ta san ba ƙaramin aikin Husaina ba ne ta ce su yi dan ba a nan. Zuwa ta yi ta samu wata bishiya ta zauna tana kallon a Indo tana neman tsallaka titi. Sai ta je tsakar titi idan ta tsinkayo mota sai ta komo da gudu ta dawo baya. Gaba ɗaya ta galabaita kuma ta ƙi haƙura. Da ta gaji ne ta ƙwala ma mai agwaluma magana cewar, "Kai mai agwaluma, kawo mana mu siya." Jin haka mai sai da agwalumar ne ya taso ya tsallako titin ya zo bishiya inda suke. Dan ita ma Indo can ta koma, tashi suka yi suna latsawa tare da tambayar nawa-nawa. A Indo ta ɗauka ta fara sha ta ce, "'Yan mata, ai sai ki faɗi ko ta nawa za a baki, sai a baki, amma ba ki faɗa ba, ki faɗa ba kawai ki fara sha. Kaga kar ka faɗa mana maganar banza, mun fi ƙarfin wannan abun naka. Idan duk muka shanye za a baka kuɗinka. Ka ma san ko ni wace ce a garin nan? Ka san matsayina kuwa? Yaro, idan ka ji matsayina a radin Allah sai ka sara min. Kai da kanka za ka ce mu ɗauke duka. Ni nan sunana a Indo tantagaryar 'yar aiki." Zuba musu ido ya yi suka ɗauka sai sha suke. Sai da suka sha mai isar su sannan ya ce, "To ku bani kuɗina." Wata tsohuwar ₦5 a Indo ta kunto daga ƙarshen zaninta, wadda tun zuwanta daga ƙauye ne ta zo da ita, ta ce, "Ungo ka fidda kuɗinka ka bani canji." Zaro idanuwa mai agwaluma yayi ya ce, "Kai bana son shashanci, kuɗina ₦200 ne za ku zo ku bani wata tsohuwar ₦5, kuma don ubanku har kuna neman canji." Idanu tsakanin Husaina da Indo suka haɗa suna me ma'anar kallon nasu. Don sun san matsawar suka tsaya rashin kunya a sheƙe sai ya sheƙe su. Don haka kawai sai suka fara ja da baya. Suna ganin sun ɗan yi nisa da shi ne suka kalli juna sannan suka juya da gudu. Suka bar wajen a guje. Mai agwaluma zai bi su har zai ruga ya bi bayansu, kuma sai ya yi tsoron kar ya bi su kuma ya bar agwalumarsa da kuɗin shi. Ji ya yi kamar ya yi kuka haka ya dawo wajen. Sanye yake da gajeren wando na sojoji da riga singlet, tsaye yake bisa kan bene yana kallon mutanen da ke ƙasa, yayin da yake da earpiece a kunnen shi. Ɗaya hannunsa yana riƙe da kofi yana sha, hannunsa ɗaya kuma yana cikin aljihu, tsaye yake daidai windo yana shaƙar iskar da ke kaɗawa a sararin samaniya. Ba za ka taɓa tunanin cewar Alasan Bahaushe ne ba saboda tsananin kyansa, ga kuma kwarjini, ga cikar haiba, duk inda dogon namiji kuma cikakke ya kai ya wuce. Waya yake da Abbas abokin shi kuma abokin aikinsa. Murmushi ya ce, "Abbas, na faɗa ma ma kuwa, na ƙara faɗa ma, wallahi ni a nan ƙasar Hausa dai ban ga macen da ta isa na aure ta ba. Saboda wannan ƙasar ta Hausa duk 'yan matan ƙauyawa ne, ba su waye ba. Kana ganin zan iya auren macen da bata waye ba? Ni da ake yawan gayyata ta cikin taro. Ya zan auri mai ƙarancin ilimi mu je wajen taro ta nemi ta yi magana, ta zo tana yi wa mutane ƙauyanci ko kuma turancin 'yan ƙauye. Ka sani kunya zan ji sam, kuma hakan ba zai yiwu ba." Alhassan ya faɗa tare da taɓe baki ya ciji kuma lips ɗin shi. Lokaci guda daga can ɓangaren Abbas ya ce, "Kai abokina, kar fa ka cika baki, Wallahi su Daddy sun aura maka 'yar ƙauye, ni ba ruwana idan suka yi hakan, ni ba na son cika baki. Jin wannan maganar ne ta sa gaban Alhassan ya buga, a take ya ba da dum, kashe wayar ya yi don wani irin bala'in haushin Abbas ya ji. Lallai Abbas ba masoyin shi ba ne, ya za a ce Daddy su wani aura mai 'yar ƙauye, ta ya zai dinga alaƙanta hakan da shi? Ai ba zai mashi haka ba. Dama kayansa tuni suka cika a mota, don haka ya fito tare da sojoji masu tsaron lafiyar shi. Yana fitowa ne suka sara mishi tare da buɗe mishi motar da zai shiga. Cike da taƙama ya shiga. Suka rufe su ma suka shiga tasu aka ja aka je filin jirgi da shi. Ya shiga jirgi da mutum biyu masu tsaron lafiyar shi, sauran kuma a mota ne za su taho. Hajiya san ta manta da Indo na da aure sai bayan sun tafi ta tuna, nan ta sa a nemo mata su, ta sa duk wani abu na falon a fidda shi, a sa wasu sababbi, waɗancan kuma aka ba da su. Kuɗi kenan masu gidan rana. Ƙarfe 2 na rana jirgin su Alhassan ya sauka a garin Zindar. Motoci ne guda shida ke jere suna jiran fitowar shi. Yana fitowa da sauri sojojin suka taho suka jera tare da sara mishi yayin da 'yan jarida suka fara cika wajen domin yi masa tambayoyi daga masu ɗaga musu hannu ya yi alamar ba zai yi magana ba. Nan ne bodyguard ɗinsa suka fara tattare shi. Yana zuwa mota ne ta saka suka buɗe mishi ya shiga. Nan aka tada motoci suka yo gida. Motocin suna shiga gida sa Indo su ma suna shigowa gidan. Sun dawo daga yawonsu sai ciye-ciyen gyaɗa suke da suka ƙwato ba tare da an ba su ba. Ido a Indo ta tsira ma motocin har ta ga wanda zai fito. Ai tana ganin shi ta saki hannun Usaina ta ruga da gudu za ta je ta taro shi. Faɗi take, "Wo mijina ya dawo," da sauri. Da sauri guard ɗin suka tare mata hanya, shi kam yana waya ne ya juyo ya ji wace 'yar iska ce take mai wannan iskancin. Tsayawa a Indo ta yi ganin sun rufe mata hanya, ta murguɗa musu baki ta ce, "Yau ni na ga ikon Allah. Ni da mijina za ku wani zo da bakinku kamar bakin tukunya kun wani tare min hanya. ‘Yan baƙin ciki, to sai na ga mijina ehe." Ta juya ta kai kallonta ga Husaina da ƙarfi ta yi magana yadda Husaina za ta ji ta. Wadda take tsaye cike da tsoro ganin sojoji ta ce, "Husaina, zo ki ga mijina, yarinya mai kyau kamar aljani." Alhassan gaba ɗaya sai ya ɗauke kai domin shi mahaukaciya ya ɗauke ta, don shi a tunaninsa da mai gadi take ko wani, don haka ya ci gaba da wayarsa yana tafiyarsa zuwa falo. Da sallama ya shigo, Hajiya na zaune, ta tashi ta tarbe shi cike da farin ciki ta ce, "Welcome mai soja na, barka da dawowa." Tarbo shi ta yi ya rungume ta cike da shagwaɓa suka ya zauna. Na Hajiya ta kira Rabi'u a waya tare da cewa ya kawo jus mai sanyi. Tashi Rabi'u ya yi duk da har yanzu baya nan. Bayansa yana mishi ciwo sakamakon faɗuwar da ya yi. Amma wallahi a Indo, Allah shi ɗebe miki albarka. Ka duba shegiyar ɗiya za ta kassara ni, ko auren fari ma ban yi ba. Mugunta kawai salonta na kasani na rasa mijin aure. Dama ya aka iya bare kuma ta nakasa ni. Yana jera lemo a kan filet shi kaɗai yana masifa. A haka ya ɗauko ƙugu a karkace yana yi yana tafiyar mata. Haka ya shigo falon yana mita. Ɗaga kan da zai yi ne ya yi wa Hajiya magana ai kuwa caraf suka haɗa idanu da Alhassan da tun shigowar shi yake kallon shi. A matuƙar razane Rabi'u Daudu ya fara salati tare da faɗin, "Wa innahu Sulaimanu wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Ku kuke ganin mu ba mu muke ganin ku ba." Cikin tsawa ne Alhassan ya ce mai, "Don ubanka, aljani ka gani da kake wannan abun?" Alhassan ya faɗa cikin masifa. A rikirkice ne Rabi'u ya gyara maganar shi.
A rikirkice ne Rabi'u Daudu ya gyara maganar shi, sai ga ta ta koma sak na namiji ƙato ma kuwa. Ya ce ai ranka ya daɗe, ganin ku ba alheri ba ne. Soja marmari daga nesa, a ganku daga nesa kun fi kyawun kallo. Sai mazajen daga, gaba salamun baya salamun, Allah ya ja da ranka. A inda ce ta shigo ɗakin ta ce, yau Hajiya, don Allah ki faɗa masa ya daina share ni. Ina matsayin matar shi, bai kamata na zo zan yi mishi oyoyo ba irin na 'yan birni, amma ya gwale ni. A rikice Alasan ya juyo ya ce, ke wai dama da ni kike? Don ubanki wane ne mijin naki? Ke dan gidanku kamar ni ki kalle ni ki ce mijinki. Alasan kan ran maza ne ya ɓaci, duk yadda Hajiya ta kai ga ihun ya bara Indo ba ta da hankali. Ina yau bai ji ta ba domin ransa ya yi matuƙar ɓaci. Don ƙota ya yi ya zage ƙarfinsa. Ya fara jibgarta ba ji ba gani. Husaina uwar tsoro kuwa tuni ta laɓe a bakin ƙofa tana kuka. A inda ma kuka ta fara yi don ba ƙaramin zafi bulalar da take ji ba. Ita a rayuwarta ma ba a taɓa bugunta ba. Sai gashi ya zo ya ɗau bulala ya zage yana ta buga mata. Hajiya ranta idan ya yi dubu kam sai da ya ɓaci. Ganin Alasan zuciyar shi ta tashi kuma zai iya kashe yarinyar mutane, a tsawace ta ce, wallahi kada ka ƙara dukan yarinyar nan zan iya tsine maka. Cak ya tsaida dukan da yake mata ya yarda madakin idanunsa har sun rikida tsabar ɓacin rai. Ya bar wajen, shi kwa Rabi'u tuni shi ma ya sume a wajen har da fitsarin shi. Domin kuwa duk ya tsure ya yi tunanin idan an gama da Indo kan shi za a koma. To uwa, a nan ne za mu dakata, sai kuma nan gaba insha Allahu za ku ci mu ɗauke da ci gaban wannan labarin domin jin yadda za ta kaya. Shin a inda dukan da ta ci zai sa ta yi hankali ne? Ko kuma za ta taso ne ta ce ita ma sai ta ɗau fansar abin da aka yi mata? Ku biyo mu dai domin cin ci gaban wannan labarin. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.